دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yin 10 ga watan Jumadal Ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447. Kuma dai kamar yadda muka saba haɗuwa a rana irin ta yau don ci gaba da karatun Lulu wal Marjan bima ittafaqa alaihi ash-shaykhan, haɗawar Malami Fuad bin Muhammad bin Fuad Abdul Baqi yarhamullah. Har yanzu muna Kitabul Iman, kuma za mu dora daga inda muka tsaya insha Allah.
Ya ƙara yin ƙasa da
A satin can mun yi babi na ganin 65, babu bayanu anna al-islam bada'a ghariban wa sayaudu ghariban wa annahu ya'rizu baina al-masjidain.
Wannan haske ne za a
Za mu tashi insha Allah daga babun gaba. Malai ce babu jawazin lististrari lil khaif. Babi da yake tattaunawa kan halascin istisrar. Al-istisrar shine ɓuya ko ɓoye kai lil khaif, ga mutumin da ya tsorata ko kuma yake tsorace. Alaƙar babun nan da Kitabul Iman shine kada mutum ya yi tunanin a matsayinsa na wanda yake musulunci, yake bautar sa, matuƙar ɓoye imanin ba zai sa ya gagara sauke wasu nauyuka da shari'ar musulunci ta ɗora ba. Shine ma'anan istisrar. Ya zama wajibi a fahimci abin nan a haka saboda kada a kai shi babin inda ake cewa a ɓoye karatu ko kuma a bayyana shi. Kamar yadda muka sani a shari'a, akwai wuraren da ake ɓoye karatu, akwai wuraren da ake bayyana. Wuraren da ake ɓoyewa da kuma inda ake bayyanawan gaba ɗaya a gurin Ubangiji babu wani abu da yake ɓuya masa.
Amma dama inda lafiya.
Kamar yadda ya ce wa sirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Sawa'un kun ɓoye ko kun bayyana, Ubangiji subhanahu wata'ala ba abin da zai ɓuya gare shi. Wani wuri ma ƙarara Allah yake cewa sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. A gurin Allah da wanda ya ɓoye da wanda ya bayyana, wanda gaba ɗayansu a gurin Allah subhanahu wata'ala daidai suke da ɓoyewa da bayyanawa. Mun gane? Tunda yake gane na zuci balle hamhama wanda mutum zai kaba gunaguni. Allah subhanahu wataala duka abubuwan nan a daidai suke a wurinsa. So a wannan babun akwai salloli da ake cewa a bayyana su, akwai salloli da ake cewa a ɓoye karatunsu. Ba wai bayyanawan Allah bai ji ba ne saboda hayaniya, kamar yadda ake yawancin bayyanawa a lokutan da rana ta faɗi, imma magariba, isha da asuba, ko kuma a sirranta a lokutan da rana take bayyane, kama a zahar da la'asar. So ba wai Ubangiji bai ji ba ne saboda ma yawan hayaniya, inda saboda yawan sautuka ne da Allah ya kamata ya juya abin. A lokacin rana ya hayaniya ta fi yawa, motoci da sauran dai abubuwa da za su hana mutum jin abu, to sai a ce a lokacin a bayyana. Amma shari'ar musulunci ba ta zo da wannan tsarin ba. A lokutan da ake nutse, abubuwa da dama sun ɗan koma hayyacinsu, a lokacin ake kuma bayyanawa. Da lokacin ne in ɗan adam ne ya ce jama'a ɗan yi ƙasa ƙasa kar a damu jama'a. To amma a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala da bayyanan da boyen duka yana yi ne don ya jarraba mu, za mu yi masa biyayya ko dai za mu duba abin da hankalinmu ya fi dacewa da shi ko muka fi nutsuwa da shi a hankulanmu. Shi yasa kamar yadda duka muka sani, na sha ne batu akan abin nan saboda muhimmancinsa. Ba koyaushe ne bayyana abu ko ɗaga murya a wuri yake zama shine da dai ba. Akwai guraren da ɗaga murya da bayyanawa yake shiga babin cutar da jama'a, kamar yadda ma'aiki alaihi salatu wassalam aka rawaito da gargare shi cewa idan zai shiga wani wuri da dare, kamar gurin Ahlus suffa da ya zo a hadisi, zalla alaihi sallam yana yin sallama da ba ta tada wanda yake bacci, sannan kuma ba ta abin nan sa wanda yake farke ba zai ji shigowar mutum ba. To za a yi sallama haka yadda in mutum yana farke zai ji lalle an yi sallama, amma in mutum na bacci sautin ba zai tashe shi ba.
Sun ce wannan ma'aiki alaihi salam yana yi ne saboda kada ya shiga haƙƙin wasu. Sannan manzo Allah yana qiyamul laili a ɗakin Aisha, baya ɗaga murya yadda zai hana Aisha bacci. Shi sallah yake, ita bacci take, amma bai jin cewa tunda sallah nake dole fa ko dai ta tashi ta saurari karatu ko kuma ita ma ta yi wannan sallah. Haka zai yi karatunsa daidai da zai ji yadda kansa. Sa'an nan ita kuma tana baccinta, har ma take cewa sai ya zo yin sujjada wani lokaci yake taba kafafuna, sai in dan tattare kafafuna saboda ɗakin bai da yalwa, bai da faɗi. To khulasar al'amarin ne shine kada wani ya ɗauka in aikin biyayya zan yi wa Allah subhanahu wata'ala ban damu ba, ko ma waye zai cutu ya je ya cuta abinsa. Kamar yadda galibi za ga abin da ake a ƙasan nan, misali a irin lokuta haka, watannin baya da kuma wannan watan da ake ciki, mutane su saki abubuwa na kaɗe-kaɗe da rairaye, kun so ba ku so ba dai haka za ku yi ta saurara, saboda su suna ga wani abu suke na bautar Allah. Wasu kuma ba na wannan ma al'amarin suke ba, wani zai kwana ya ce yana karatu saboda yana ga yana tilawar Qur'ani ne, Qur'ani nan duk musulmi yana son sa, so kuma zai sa lasifika duk duniya tana ji ko kuma duk unguwa ana ji, wanda wannan ya saba wa karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka yi tilawar ka ba wanda ya hana ka, kwana kana karatu ba wanda ya hana ka, amma batun ka ce zaka sa lasifika ka hana mutane hatta lokutan bacci, wannan ya saba wa karantarwar musulunci. Kuma in aka lura da rayuwar ma'aiki alaihi sallam, za a tarar da irin waɗannan abubuwan ba su faruwa a cikin mu'amalolinsa ne yau da kullum. Alaƙar kawo wannan babin a wannan kitabul iman, kamar yadda na ambata, shine mutumin da zai yi imani a zuci amma yana tsoracewa dukiyarsa ko lafiyarsa ko wani abu na rayuwarsa, sai yake ɓoye imaninsa, wannan bai da wata matsala a shari'a, bai da wata matsala. Abin da yake zama matsala shine ya zama tsoron da kake yi wa wasu ko lafiyarka ko dukiyarka ko rayuwarka har ya hana ka yin wannan addinin, ko kuma ka ji ya fara fita ma daga rai, so nan gurin aka samu matsala, kamar yadda za mu tarar insha Allah a cikin hadisin da malam ya kawo na Hudhaifa. Malam yake cewa hadithu Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu qala: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اكتبوا لي من تلفظ بالإسلام من الناس. فكتبنا له 1500 رجل، وقلنا نخاف ونحن 1500، فلقد رأيتنا ابتلينا حتى إن الرجل ليصلي وحده وهو خائف. Hadisin mu daga sahabin manzo Allah alaihi salatu wassalam Hudhaifa ibn Hisl ko ibn Husayl al-Yamani alaihi ma ridwanullahi ta'ala, yake cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya faɗi yake cewa uktubu liman talaffadha bil islam, rubuta min waɗanda suka faɗi kalmar shahada a cikin mutane, minan nas, na nufin daga cikin mutanen Makka, ku rubuta min waɗanda duk suka yi talaffuzi ko suka faɗi kalmar shahada suka zama musulmai. Kalmar uktubu li, a rubuta min, shin wannan yana nuna manzo Allah alaihi salatu wasalam bai iya rubutu ba ne yake sawa a rubuta, ko kuma irin abin da jagorori suke ne na su sa a yi ko da za su iya yi? Wanda duka biyu malamai sun yi batu a kai. Wancan farko, wanda shine galibin abin da malamai suka tafi a kai, shine cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam ummiyi ne, baya rubutu, in an rubuta ma ba zai iya karantawa ba. Wanda ga manzo Allah wannan ba kashi ba ne ba, girma ne. Inda ko zai zama girma shine Ahlul kitabi wasunsu suna ganin manzo Allah alaihi salatu wassalam na ɗaukar littattafansu ne yana karantawa, sai zo ya zinga ba da labaran da ya karanta a littafinsu. Yau ya ce an yi wani mutumi annabi Adam, an yi kaza, an yi kaza, yana da mata kaza, an yi wani mutumi sunansa annabi Nuh, an yi mutumi kaza. So inda yana karatu zai zamto wani abu ne ma da kamar suke ga yake karantawa sai zo ya gaya wa mutane. Amma hatta su sun yadda manzo Allah alaihi sallam bai rubutu bai karantawa, sai suke cewa asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suna ga wannan labaran da manzo Allah yake bayarwa, Annabi Yusuf an yi kaza, an yi kaza, Annabi Musa an yi kaza, labarai ne ake zuwa ake kar ake iktatabaha, ya nemi a rubuta mai. An ce iktataba shay shine talaba ghayruhu ko talaba ghayrahu an yaktuba lahu.
Ka nemi wani rubuta ma ce iktatabta, in gane shi asatirul awwalin iktatabaha, labarai ne na mutanen baya, ko kuma labarai ne na mutanen baya da manzo Allah yake neman a rubuta masa. Suke cewa fa hiya tumla alaihi, ana yi masa imla'in wannan abu. Ma'anar imla, idan ya nemi a rubuta mai aka rubuta, sai a ce abin da aka rubuta shine kaza. Tumla alaihi bukratan wa asila. Har Allah yake maida musu martani ya ce kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Wanda ya saukar da Qur'anin nan ya san gaibin sama da na ƙasa, ya san sirrin sama da na ƙasa, shi yake sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So khulasa dai shine wasu cikin malaman musulunci suna ga manzo Allah shine ma'anar ummiyyi alladhi la yaqra'u wa la yaktub, wanda bai rubuta abu sannan bai abin nan ba a rubuta mai ya iya karantawa. Girma ne wa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Allah ya ce ma kunta dari mal kitab. Su malamai sun fassara mal kitab a nan ba Qur'ani kadai ba, sun ce mal kitabu mal kitaba, baka ma sanya ake rubutu ba. Kamar yadda Allah ya faɗi wani wuri yake cewa mata wala takhutuhu bi yaminika ila lartaba al mubtilun, baka ma yin rubutun da hannun daman ka ballantana wasu al mubtiluna mutanen banza su dinga cewa ai kawai manzo Allah rubuta Qur'anin nan yake kofowa daga littafin Ahlul kitabi. So khulasa dai shine malaman musulunci wasu sun tafi akan wannan shine ma'anar ummiyya ta ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wasu malamai a ɓangare na biyu suna ga ma'aiki alaihi salatu wassalam a farkon al'amari bai iya rubutu da karatu ba, amma daga baya ma'aiki alaihi salatu wassalam ya koyi rubutun nan da karatu, wanda har shi yasa lokacin rasuwarsa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas yake cewa ma'aiki alaihi salatu wasallam ya ce a kawo mai abu zai yi rubutu, a kawo mai takarda zai yi rubutu. Amma in banda wannan duk wasu rubuce-rubuce da ake manzo Allah cewa yake a rubuta sallallahu alaihi wasallam, kamar lokacin da za a yi sulhul Hudaybiya ya ce Ali bin Abi Talib ya rubuta abubuwan da ake faɗi, hadha ma ta'ahada alaihi ko ma tasalaha alaihi Muhammad Rasulullah. Sai suka yi inkari dan me za a sa Rasulullah, kawai a rubuta Muhammad ibn Abdullah. Manzo Allah ya ce Ali bin Abi Talib ya share, ya ce ba zai iya share Rasulullah da hannunsa ba. Manzo Allah alaihi salam ke ce a nuna mai gurin, aka nuna mai ya share. So batun a nuna mai ya share kaga yana tabbatar da dai farkon al'amari ga yanda karatun yake. Sulhu Hudaybiya ya faru bayan hijira abin nan da shekara 3, da shekara 5 ko da shekara 4, kamar yadda malamai suka ambata, 4 ko 5. So khulasar zance ne shine wasu suna ga manzo Allah daga baya ko yayi Allah. Imam Nawawi yana daga cikin wanda suke kan wannan ra'ayin. Farko manzo Allah bai rubutu, amma daga baya ya iya rubutu, wanda dai duka an amince cewa a farkon al'amari manzo Allah alaihi salatu wassalam baya rubutu, sannan ba a rubuta mai ya karanta. A hankalce inda mutum zai gane abin shine kamar yadda na sha buga mana misali, a yau a yi ma rubutu da harufan China a matsayinka na wanda bai karatu a ƙasar China ba, kuma baka iya harufan China ba, haka zaka kura ido abin yana kallon ka kana kallon sa, baka san me aka rubuta ba. Su kaga ba wai baka iya rubutu ne da karatu ba, baka iya sanin waɗannan me aka rubuta me suke cewa. In rubuta aka yi aka ce kai kaza ne kai kaza, ko zagin ka aka yi a ciki kawai sai dai ka dinga dubawa kana jijjiga. To alamun dai baka san me yake ciki ba. Yake cewa ma'aiki alaihi salatu wasallam ya buƙaci al'umma ko ya buƙaci sahabbai a wancan lokaci su rubuta mai wanda ya talaffuzi da musulunci, su waɗanda abin nan na suka musulunta. A ƙarƙashin haka malamai na ganin halascin yin sijilla, shine a ce a rubuta sunayen wasu jama'a da suke abin nan da suke da wani ko suka yi musharaka akan wata sifa guda. In gani za Allah ce a rubuta masa su, ya buƙaci ya san su waye. Hudhaifa alaihi ridwanullahi ta'ala yake cewa sai muka rubuta wa ma'aiki alaihi salatu wasalam kusan mutum 1500. Fakatabna lahu 1500 rajul. Sun ce asali rajulun wa imra'a ne, amma akan kawo rajul wani lokaci dan a ishara akan gwarzantaka da jarinta, ba wai dan ana nufin mace ba. Tunda mun sani a Qur'ani kalmar rajul tana zuwa da ma'anar abin da ke kishiyantar mata. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Amma wasu wuraren idan rajul ya zo ana nufin kawai gwaraza, ba tilas ya zama iya maza kaɗai ba, mata na iya shiga ciki. Sun ce kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa rijalun la tulhihim tijaratu wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salah.
So nan gurin ba ana nufin iya mazaje ba. Haka inda Allah ya ce rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, ba iya maza ne suka shiga cikin wannan al'amarin ba, har mata sun shiga ciki. So rujular wata sifa ce, ba wai ana nufin kawai iya zamto mutum namiji ba, a jinsin ɗaya namiji ba, ba jinsin mata ba. So a nan da ya ce aka rubuta adadin mutum 500,000, ba iya maza kaɗai ba, yana nufin maza da mata waɗanda suka musulunta adadinsu 500,000. Huzaifa ya ce faƙulna, sai mu muke cewa, mu sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama muke cewa na khafu wa nahnu 1500. Ce yanzu mun kai 500,000 amma muna tsoro. 500,000 ne. Yana ga bai kamata a ce suna tsoro ba dan sun kai 500,000. A yanzu ihun da musulmai suke in ana ƙwallo ko in aka ci ƙwallo, da za a yi wannan ihun lokaci ɗaya a Yahudawan da ke kewaye da Falasɗin guduwa za su yi. A ce gaba ɗaya a haɗu a zo a yi wannan ihun irin, za su ce kai, waɗannan sun zo gama da mu ne lokaci guda, duk za su tafi. Yahudawan nawa ne a wurin?
Kuma Allah ya jarabce su da tsoro.
Na'am?
Da Allah ya jarabce su da tsoro.
Eh, matsorata ne. So kulasar zancen da shi ne ya ce sun kai 500,000, amma wai a ce wai har yanzu suna ana ɗan wani tsoron wasu abubuwa, ya kamata kawai a je abin da ya kamata. Yake cewa falaqad ra'aytuna, saboda wannan abin da muka faɗa, ko saboda abin nan da suka ce gashi mun kai 500,000 muna tsoro, sai Allah ya jarrabe su. So da wani lokaci ko a galibin lokuta Allah na jarrabar mutane ne gwargwadon abin da suka faɗi. Kamar yadda da ya jarrabi mutane a yaƙin Uhud, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha, Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum. So ku kuka tsorurto. Yace da muka faɗi wannan maganar, ya ce ubtulina, mun samu lokacin da Allah sai ya jarrabe mu, hatta innar rajula, ana samun wani lokacin daga mutum nan la yusalli wahdahu wa huwa khaif, mutum yana sallah shi shi kadai amma a tsorace yake. So wannan zai iya ɗaukar ma'ana biyu, yana nufin kila da can kafin mu kai 500,000 sallah ma mutum yana yi yana tsorace kar wani ya leko ya ga yana sallah. Mun gane kenan ko ya sallar ake yi. Shi yasa jama'a mu kiyaye ka'idan nan. A duk shekarun da manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama a Makka, ba a farlanta sallar jam'i ba. Bayan ba a farlanta sallar jam'i ba, babu wani masallaci ginan nema da suke yin sallah a ciki, amma ba fasa karantarwa ba. Ana zuwa Madina, manzo Allah ya shigo Madina sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin. A juma'ar da ta biyo bayan Litinin ɗin nan sai da aka yi sallar juma'a a wani wuri a Juwaza, sunan wurin Juwaza, wata unguwa ce ta abin nan na su Abu Ayyub al-Ansari. Yace a wannan gurin ma'aiki alaihi salatu wasallam yayi juma'a ta farko a rayuwar musulunci gaba ɗaya. A duk Madina ba a taɓa yin sallar juma'a ba. Kuma tun da aka yi wannan juma'a aka ci gaba da yin sauran juma'o'i, aka ci gaba har manzo Allah alaihi salatu wasallam ya bar duniya. So wannan ya nuna maka cewar a Makka sallar su suke yi ɗai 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 haka, wannan ya je can yayi sallar shi, wannan yayi. Wasu malaman na ma ga salloli biyar ba a farlanta su ba sai shekarar da manzo Allah zai shigo Madina. In kana abin da ya fi rinjaye suna cewa shine shekara ta 11 ko shekara ta 9 bayan annabta. Kenan manzo Allah alaihi salatu wassalam yayi sallah khamsu salawat ɗin nan, yayi ko dai na shekara 1 ko na shekara 3 a Makka kafin ya zo shi Madina. Amma duk da haka kowa sallar shi yake yi, babu wani tilastin sai an zo an haɗu wani wuri an yi sallar jami'i. Gane? Yake cewa ma'ana ta biyu kuma da za mu iya fahimta shine la'alla saboda abin da muka faɗa ɗin nan sai Allah ya jarrabe mu har ta kai ga muna ga ai yanzu mun yi yawan da komai za mu iya yi. Allah ya sa mana wani tsoron da ƙarshe mutum shi ɗaya yake sallah ma a wani wuri amma yana tsorace. Su malam ya kawo hadisin nan a babin dan yi mana ishara akan idan tsoron zai iya kaiwa matakin da mutum ba zai iya fita sallar jam'i ba, babu laifi yayi sallar shi shi kaɗai a gida. Dan a mazhaba kamar yadda dukan mu muka sani, ana iya samun yanayin da mutum Ko bashi ake bin sa, sun ce kaucewa gurin da za su haɗu da wanda yake bin sa bashi, idan mutumin nan sun yi alkawari shi bai samu ba, zai iya mar bayani ba, ko ya yi ce masa gobe gobe gobe, su dan yaƙi zuwa jam'i dan kada su haɗa wannan mutumin, an mai sauƙi, baya da laifi a shari'a. In an tafi akan cewa sallar jam'i nan wajibi ne, tilas sai mutum ya yi ta a jama'a, in gane. To amma dai zahiri shine mutum ya yi bayani, wanda aka wa bayani shi kuma ya dan daga kafa, haka ake yi, kamar yadda ma'aiki alaihi salatu wasallam ya ambata, bal kamar yadda Qur'ani ya yi ishara. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara. Duk wanda kaga kayi ta bin sa a hankali ya biya bashin nan, amma ka fahimci baya da hanyar biya ne, ba wai matsal yake yi ba. Matsalu shine akwai abun biyan, amma mutum ya yi kirmushi shi ya ƙyale, kawai sai dai ku ta saɓani da shi, baya ma so a haɗu, baya ma son batun. Amma mutum tabbas baya da hanyar biya, ka lura da ƙyar yake jan kansa. So gwargwadon yadda ka ɗaga mai kafa, gwargwadon yadda Allah zai ɗaga ma kafa. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah alaihi salam yake cewa duk yini ɗaya da mutum ya ƙara wanda yake bi bashi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai gafarta mai a wannan yini. So ba aikin banza ake ba. Misali kana bin sa bashi, kun haɗu da shi, ka ɗan dinga ciccijewa, kana haɗa fuska, kawai ka saki fuska ku gaisa. In abubuwa ba su samu baka ce ma bayani, shikenan a wuce wurin. So shi ya zamto yana gaskiya a cikin al'amarinsa, in ya samu zai rage saboda yana lura da lahirar shi. Haka kai ma idan bai samu ba za ka kau da kai, haka ya zo a shari'a, in gane. So wannan dai idan a ce wani uzuri kamar makamancin wannan ya kai ga han mutum zai sallah shi kaɗai a gida, mu sani babu laifi, kamar yadda wasu malamai suke kafa hujja da wannan. Amma abin da ya kamata mu ɗauka shine hadisai idan suka zo a babun tsoro a lokacin manzo Allah alaihi salatu wassalam, misali saboda tsoro da ake ciki musulmai sun yi wani abu, har a yau idan aka samu halin tsoron nan za a ɗabbaka nassosin tsoro a wancan lokaci. Nassosin da suka zo a lokacin da musulmai suke da ƙarfi, suke da iko da faɗi a ji, su kuma za a ɗabbaka su a lokacin da ake da ƙarfi da kuma ikon faɗi a ji. Mun gane? Sai zama kowane nassi an yi mu'amala da shi gwargwadon halin da aka samu kai. Don wasu na ɗaukar duk nassin da ya zo a babun tsoro wai a ce da shi nassi ne mansuhi, misali an soke karatunsa, ba za a ƙara yin amfani da shi ba duk yadda rayuwa ta kasance. To amma dai Sheikhul Islam alaihi rahmatullahi ta'ala yana ganin nassosi na tsoro za a yi amfani da su idan an samu kai a halin tsoro. Nassosi da suke batu kuma akan izza da ɗaukaka, kamar hadisin da ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa la tabda'u al-yahuda wala nasara bis salam fa idza laqitumuhum ala at-tariqi fattaruhum ila adyaqihi. Yace kar ku fara yi wa kirista ko kar ku fara yi wa banasare ko bayahudi sallama. Manzo Allah ya ce bal in kun gamu da su a hanya ku takure hanyar su zama suna can ɓangaren, suna ku takure su gefe guda. Ba wannan da zai zama in kuna ƙasa ne gaba ɗayan ku, ko kana kafa yana kafa, amma da motarsa ka ce ka ture shi gefe, haka sai take ka. So mahma ya kunde wanda suke nuni akan na izza sai a yi su a lokacin izza, wanda kuma suke nuni akan abin nan ga rauni da musulmai suka ciki sai a yi mu'amalance su a lokacin da aka samu kai a halin rauni. Babi na gaba malam ya ce babu ta'allufi qalbi man yakhafu ala imanihi li da'fihi wan nahyi 'an al-qat'i bil iman min ghairi dalilin qati'. Malam ya ce babi da yake batu akan ta'allufi qalbi man yukhafu ala imanihi. Babi da yake batu akan tattaro zuciya ko kuma kwantar da hankalin wanda ake tsoracewa imaninsa, li da'fihi, saboda raunin imaninsa. Misali dama imanin nasa dan baki baki ne, kafa ɗaya ya zuro cikin musuluncin. So irin wannan ƙoƙari ake a dan alkinta shi, a lallashe shi, a ci gaba da tafiya da shi. In gane? Shine ta'allufi qalbihi, a rarrashe shi. Akwai lokacin da zai buƙaci rarrashin nan na magana, abubuwan da za su kwantar mai da hankali, su ƙara nusar da shi, ya ji cewa ya nutsu da musulunci. Akwai wasu lokuta kuma ba iya wannan ba ne ba, la'alla zai buƙaci wani taimako na aljihu, nan ma ba laifi a yi masa. In gane? Ba laifi a yi masa saboda ya samu nutsuwar cewa musulunci ya mai komai.
Mala ya ce wannan hay anil qat'i bil imani min ghairi dalilin qati', dalilin qati', da kuma hani da shari'ar musulunci ta yi dangane da yanke kai tsaye a cewa ne mumini ne mai cikakken imani ba tare da wani dalili yankakke ya yi ishara akan hakan ba. Shine ɓangare na biyu na tarjamar mu. Ba a so haka kawai kaga wani ka ce wallahi wani imaninsa ya kai ƙololuwa, irin imaninsa ya gama cika. Ba a yi wa kowa haka sai idan wani dalili ya tabbatar da haka. Wani dalili ne ya tabbatar? A samu nassin Qur'ani ko na sunna yana ishara akan wannan mutumin bizzat, in gane. Amma idan babu batun ka ce wani imani ne kai tsaye da shi. Za ku yi tuno hadisin da muka karanta na Hudhaifa a satin da ya wuce, yana cewa, ko a wani ɓangare na ruwayar hadisin yana cewa ni bayan da za a yi na ga wani mutum daga cikin rayayyu in ce da shi wani imaninsa ya kai ya kawo. Har ma suke kawo zancen Abdullahi bin Mas'ud yake cewa man kana mustannan falyastanna biman qad mat. Yace duk wanda yake so ya koyi da sunnar wani ko ya mai da shi mento ɗinsa, so ya samu wanda ya mutu akan shari'a. Yace fa innal hayya la tu'manu alaihi fitna. Yace saboda rayayye ba a amincewa da Allah zai iya samun zamiya. Za a ga ana tare da shi lafiya lau, ana tafiya lafiya lau, yana da istiqama, yana kan addini, yana abin da ya dace, yana nisantar wanda ba a so. Sai ka ga idan Allah bai tarfawa garinsa nono ba, kafin ya bar duniya sai ya zama wani tantirin matsiyaci, wanda Allah na haka in ya so, kuma babu wanda ya isa ya juya idan Allah ya juyo abin da irin wannan yanayin. Inda malamai suna ce galibi Allah ya fi jarrabar wanda dama imanin ma ba sa yin shi da zuciya ɗaya, amma wanda yake yi da zuciya ɗaya yana addu'ar Allah ya tabbatar da shi, ya datar da shi, galibi Allah bai fiye jarraba su da irin wannan fitinan ba. Malai yake cewa hadisin da ya kawo mana guda a babun hadisin Sa'ad, galibi da an ambaci Sa'ad babu wata nisba, sun ce ana nufin Sa'ad bin Abi Waqqas. Me yasa?
Shi ne babba.
Banda tsawon rayuwa,
Shi ne yana shi a shi sa'adin shi ne mai babba. Yana cikin ashirin wajen aljanna.
banda wannan, banda zamtowa cikin ashara.
Eh, a cikin sa'adai ba wanda fi shi musulunta kusa.
Ba wanda ya riga, ba wani Sa'ad din da ya riga Sa'ad bin Abi Waqqas musulunta.
Musulunta, eh.
Barai da gaske babu Sa'adin da ya riga Sa'ad bin Abi Waqqas musulunta. Abi Waqqas ɗin nan me sunan shi? Dan an ce Abu Waqqas, baban Waqqas kenan ko? Me sunansa shine yanka shi Abu Waqqas? Kun fahimci tambaya ta? Sa'ad bin Abi Waqqas.
Kamar ba a san amsan ba, shi yasa aka
A haba, a ce bai da suna.
Eh.
Suna Abu Waqqas Malik.
Sa'ad bin Malik bin Sinan.
Sa'ad ibn Malik shine Sa'ad bin Abi Waqqas.
Sa'ad bin Malik bin Sinan ko?
A Sa'ad bin Abi Waqqas daban. Sa'ad bin Malik bin Sinan wancan Abu Sa'id Al-Khudri. Sa'ad alaihi ridwanullahi ta'ala bin Abi Waqqas yana daga cikin al'ashara, sannan yana daga cikin kamar yadda yake faɗi da kansa ya ce ana sadisu sitta, ya ce ni ne na shida a shiga musulunci. A mizanin wa ya jawo shi?
Usman.
Kalla,
Abubakar.
Abubakar Siddiq. Abubakar ya kawo kansa ya jawo mutum shida cikin asharatul mubashirin bil janna, shida daga cikin ashara. So a nuna ma irin ƙoƙarin da ya a sauran babuka suna da yawa. A cikin asharatul mubashirin bil janna shida duka suna mizanin Abubakar. Abin nan na lan yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. So ko wannan ya isa mai da Abubakar babban mutum ko bai da komai. Dan tun musuluncin bai da jama'a da yawa, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya shigo da ikon Allah, ya shigo da Abubakar, Khadija, Ali bin Abi Talib. Abubakar da ya fita sai dawo da guda shida. Mun gane da Allah da wasu yan bid'a ne a nan gurin za su ce to tunda Abubakar ya shigo da shida ya fi manzon Allah alaihi salatu wassalam a cikin musulunci. Ba haka ake ba irin shehunan nan da ake ba da labari. Wani daga cikin shehunan wai yana jin Faransanci, Ya ce yana jin Faransanci, yana jin Ingilishi, sannan yana jin yaren China. Ya ce ku gaya mun tsakani da Allah, da ni da manzo Allah wa ya fa a nan gurin? Aka ɗan yi shiru, ya ce to bari muku gwari-gwari. Manzo Allah yana jin Turanci? Aka ce a bai. Yana jin Faransanci? Aka ce bai. Yana jin yaren yan China? Aka ce bai. Ce to kaga abin baya buƙatar wani dogon bayani, yana nuna wai shi a nan wata tsiyaci. To da zarar mutane sun ga sun ɗan yi wani abu a wani wuri wanda ma'aiki alaihi salam wanda baya daga cikin girma, don kayan yaruka da yawa, don na shiririta na banza da wofi. So ma'aiki alaihi salatu wassalam ya shigo da mutum uku ne, ya shigo da guda da shida, kuma shidan nan kowanne ya je ya yi ta tattarowa. Shi ne na ce da cikin wasu ne yan bida su ce to nan gurin kun ga Shehu na nan gurin ya ɗara saura. Amma ba haka ake ba musulunci. Ma'aiki alaihi salam babu wanda zai kai shi lada har duniya ta naɗe, har cikin annabawa, so da babu al'umma da ta kai tasa yawa. Sannan a lokacin da ya zo, lokacin da irin zuwan Annabi Ibrahim, a lokacin Annabi Ibrahim babu wani wanda yake bautar Allah har cikin gidansu. Shi yasa kalubalen farko mahaifinsa, sauran ƙalubale yan unguwa da sauran jama'a da suke kewaye da shi. Amma haka ya jure da azabar da wane ne, har ƙarshe dai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wasu manyan mutane. Fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Sannan banda annabi Lut, sannan Allah subhanahu wataala ya bashi annabi abin nan Ishaq, sannan da annabi Isma'il, waɗannan gaba ɗaya Allah ya bashi su, kowannen su jama'a ce a karin kansa, duk da sauran jama'a ba su yi su. Ma'aiki alaihi salatu wasalam da ya zo shi ma lokacin babu wani wanda yake bautar Ubangiji a bayan ƙasa, da ma'anar abin da aka saukar wa manzo Allah alaihi salatu wassalam. Sannan yanzu haka mabiya musulunci ana tunanin sun ɗara biliyan 4 a cikin biliyan 8 na mutanen da suke rayuwa yanzu a bayan ƙasa. Su kusan sun ɗara biliyan 3 afuwan. Sauran addinai in ka haɗa su combine sun fi musulmai yawa, amma babu addini guda ɗaya da yake da mabiyan da addinin musulunci yake da shi in za a yi kowanne ɗaɗɗaya haka. So wanda dai na nuna ma cewa babu wanda zai kai manzo Allah alaihi salatu wassalam lada a kiyama gwargwadon adadin waɗanda suka musulunta. Malam yake cewa a babun hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce anna Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a'ta rahatan wa Sa'dun jalisun. فترك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رجلا هو أعجبهم إلي، فقلت يا رسول الله ما لك عن فلان فوالله إني لأراه مؤمنا، فقال أو مسلمة، فسكت قليلا ثم غلبني ما أعلم منه فعدت لمقالتي فقلت ما لك عن فلان فوالله إني لأراه مؤمنا، فقال أو مسلمة، فسكت قليلا ثم غلبني ما أعلم منه فعدت لمقالتي. وعاد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثم قال يا سعد إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكبه الله في النار. Hadisin mu na Sa'ad alaihi ridwanullahi ta'ala yake cewa ma'aiki alaihi salatu wasallam wata rana ya ba da wata kyauta ta musamman a wasu daga cikin musulmai, wanda galibi dai abin da yake fara zuwa tunanin mutane shine sabon musulunta ne, ko kuma waɗanda sun tsufa a musuluncin amma ba su da abin da suke iya wadatar da bukatunsu na yau da kullum. To manzo Allah a'ata rahatan, man ladhi a'tahum lam yuzkar fi hadhihi riwaya, ba ambaci mai manzon Allah ya ba su ba, amma dai kuma mai wani ɓangare ne na dukiya maiki alaihi salatu wasallam ya bawa wasu daga cikin musulmai. Yace wa Sa'adun jalis, Sa'ad yana zaune, aka zaɓi waɗanda aka ba wannan kyautar. Kar mu manta Sa'ad bai samu ba, amma ba shine a gabansa. Kaga sabanin in ka ɗauko abin da wasu daga cikin sabon musulunta suke yi, idan aka raba aka raba suka ga ba samu ba, wasu na cewa gaskiya manzo Allah ya yi san kai. A zahirin abin da ya bayyana musu, dan me manzo Allah zai tsallake wani ya tsallake ni sannan ya ba wa wani? Kuma yadda manzo Allah wani lokaci ya ba wa wasu danginsa na jini ne ke cewa wannan al'amarin gaskiya ba dai dan Allah aka yi shi ba. Abin nan na Zulkhuwaisira, kamar yadda malamai suke faɗi.
So almuhim dai rahab ɗin da aka ba wannan kyautar, Sa'ad bai cikin su, bai samu ba, amma ya ce wa ana jalis, yana zaune a gefe. Yace fataraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan huwa a'jabuhum ilayya. Yace sai manzon Allah ya kyala wani daga cikin mutanen nan da suka zo bai bashi ba, kuma ni wannan da aka ƙyale din huwa a'jabuhum ilayya, ni ya fi burge ni, ina ga ya fi cancantar a bashi kyauta. Kila saboda talaucinsa ya ɗara na saura, ko kuma yana mataki ɗaya a matakin buƙata da sauran, in gane, ko kuma Sa'ad yana ga lokaci ɗaya suka musulunta, balma wannan musuluncinsa ya ɗara na saura. So kamar a babin ba da shawara, ba wai babin inkari wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad yake cewa fa qultu, sai nake cewa manzan Allah alaihi salatu wasallam, ma laka an fulani, manzan Allah me ya faru ka kyalawa ne? Mu dawo kan zancen da na faɗi a babin shawara, ba a babin inkari wa manzan Allah ba alaihi salatu wassalam. Kuma shawara dama a ƙofar ta a buɗe take wa manzan Allah, bal Allah ne ya umarce shi cewa ya dinga neman shawarar musulmai. Allah ya ce wa shawirhum fil amr, ka dinga neman shawarar su. Wal wani wuri Ubangiji dan yin ishara akan duk abin da manzan Allah ya zartar, kamar abu ne da aka yi shawara tsakani, ya ce wa amruhum shura bainakum. Al'amarin su musulmai abu ne da kamar abin nan tattaunawa suke a tsakanin su zartar da abin da ya fi maslaha. So wannan abin ya sa Sa'ad ya yi magana, ba wai ya yi inkari wa manzan Allah ba ne kamar yadda wasu 'yan ƙauye suke ko khawarij. Yake cewa malaka an fulani, ce manzan Allah ya wani daga an ƙyale shi. Yace inni la arahu mu'mina, ce ina ga fa shi ma gaskiya imanin nan ya shiga zuciyarsa ƙwarai da gaske. Yana nufin arahu mu'minan kamilan ko kamilal iman, ce ina ga mutumin nan gaskiya shi ma mumini ne da imaninsa ya kai a ce an dan tallafa mai, ba wai buƙatar rayuwa ta sa a tallafa mai ba, ƙarfin imaninsa ya kai a ce an tallafa mai. Faqal manzo Allah alaihi salatu wasalam sai yake cewa Sa'ad au muslima, ya ce arahu mu'minan, manzo Allah ya ce ko dai musliman, ko dai kana ganin sa musulmi ne shi. Sun ce kalmar mumini da musulmi abubuwa ne guda biyu, idza jtama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. Idan suna haɗa wuri guda, kowannen suna ɗaukar ma'ana daban. Amma idan a wani wuri aka ambaci musulmi, wani wuri aka ambaci mumini, ma'anarsu ɗaya. Misali idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ana nufin har musulmai ake magana da su, musulmai masu imani. Amma idan aka rabe ko kuma aka kawo su wuri ɗaya aka haɗe su, misali aka ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, to musulmi a nan da mumini da musulma a nan ba su ne musulmai da muminai a nan gurin ba. Akwai wata sifa da ta karu akan musuluncin mutum kafin ya zama mumini, mun gane. Yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul Hujurat, yamunnuna alayka an aslamu. Allah ya ce qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. So akwai wanda dai za su ɗauki sunan musulunci kaɗai, amma kamar imanin su bai kai ƙwarin da za a ci Musa imani irin na sauran sahabbai ba, in gane. So Sa'ad yake ce ni ina ga wannan mumini ne mai cikakken imani. Wannan kuma shine mahallu shahid da malam yake ga kada ka dinga zartar irin ka dinga rinjayar da cewa wani kawai mumini ne 100%. Babu dalili karara galibi da zai sa kai haka in ba a ce manzo Allah alaihi wasallam yana raye ya sanar da kai wannan abun ba. To shi yasa suke cewa ko da tazkiya zaka yi wa mutum, an tambaye ka akan wani bawan Allah, me za a ce akan sa, ka ce wallahi nahsabuhu wallahu hasibuhu. Mu da iya abin da muke hararowa mutumin nan mutumin kirki ne, amma Allah kadai ya fi mu sanin baɗaninsa. Ma a zahiri gaskiya wane abin da muka sani a kansa mutumin kirki ne a babi kaza, a babi kaza, a babi kaza, amma ba wai muna nuna mun fa Allah saninsa ba ne ba. Sai mutum ya ce wallahu hasibuhu. Haka galibi muka ga malamai ke yi ko kuma malamai ke faɗi duk lokacin da aka tambaye su dangane da wani bawan Allah, za ce ai wane bawan Allah ne, Ahlus sunna kaza kaza, wannan duk babu matsala. Amma batun cika mai imani, wannan mutum yayi a hankali, ko da yayi ya kawo jumlar nahsabuhu wallahu hasibuhu, muna tsammanta mai abu amma Allah ya fi masaninsa. Yake cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam yake ce da shi ko dai musulmi kake nufi ba mumini ba cikakke.
Sa'ad ya ce fasakattu qalilan, sai na ɗan yi shiru kaɗan, thumma ghalabani ma a'lamu minhu. Yace da na yi shiru bayan manzo Allah ya faɗa abin nan, sai na tuno kuma fa mutumin nan an yi kaza da shi, an yi yaƙi kaza da shi, an yi kaza. Yace kawai sai nake ga gaskiya ya kai a ce da shi mumini shi ma yanzu ba batun musulmi ba. Yace fa galabani ma a'lamu minhu. So galibi wani lokaci mu'amala ce tsakanin malami da almajiransa, kamar yadda mu yau muke faɗi, malami da almajiri. Amma sahabban manzo Allah duk da almajiransa ne, amma abokan shi ne. So idan wani daga cikin almajirai ya san wata matsala guda ɗaya, wani lokaci ko da malamin zai kauce ya ɗan ture shi, zai ga lalle wannan fa abin da an sani fa dole malam ya faɗe shi. Idan fa ba a faɗe shi ba kamar to nan da an samu matsala. Sun ce makamancin haka ya faru da huda-huda, kamar yadda mun sha yin magana kayi. Huda-huda da ya je leko abin da ya leko, da ya zo gurin Annabi Suleiman ya ce ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan. Ya faɗa abubuwan da ya faɗi. Abun lura kalmar ahattu bima lam tuhit bihi, ya ce Annabi Suleiman na gano wani abin da kai Allah bai nuna ma shi ba. So wani karatu mai tarin yawa da na sani kai baka je kan wannan karatun ba, kamar na karanta wani littafi da kai baka ma san bangon shi ba. Yace wajituka, na zo ma da wani labari ne yaqini daga Saba. Sai ya faɗa abin da ya faɗi, wanda sun ce wannan karatu ɗaya ne guda ɗaya tal wanda shi huda hudan nan ya sani da Annabi Suleiman bai sani ba, kuma tabbas Annabi Suleiman bai sani ba. Amma a nan gurin sai da ya kururuta kansa, ya ziga ya ziga, sannan ya faɗi karatu. So yin Annabi Suleiman zai dinga ziga kansa a duk karatun da zai faɗi wanda huda huda bai sani ba, kun ga ai karatun sai dai ya koma ziga kenan. So da ba za a yi karatun ba, zai ziga ya ziga ya ce ba ku san wannan ba, ya ƙara zigawa ya ce baka san wannan ba. So amma dai da yake bayarwa kawai yake, kuma galibi ɗalibai suna da wannan al'amari. In yana ga ya san wannan abin ya kiyaye, abin bai zo bai ce me yasa ake tsallake wuri kaza. So nan da aka tambaya da Sa'ad ya faɗi matsayinsa, misali yake cewa ni fa ina ga na san wani abu akan mutumin nan, ya kamata a ce da shi mumini ba musulmi tsuran musulmi ba. Yace fa qultu malaka an fulani, sai na ƙara ce manzo Allah, amma wannan nan ba a duba al'amarinsa manzo Allah, gaskiya mutumin nan ya kai. Yace fa wallahi ina rantsuwa da Allah, inni la arahu mu'mina, to wallahi ina ganin mutumin nan ya kai wannan matsayin na imani. Manzo Allah ya ce au muslima, shi ba tare da ya rantse ba, babu wani daga jijiyar wuya. Yace ko dai musulmi kake hango shi. Yace fa sakattu qalilan, na ƙara yin shiru, thumma ghalabani ma a'lamu minhu, sai na ƙara tuno wasu sabon abubuwa da na sani akan wannan bawan wanda ni ban na ga ya kamata a ce ya ƙetara. Sai na ƙara faɗin magana ta manzo Allah alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sai ya ƙara maimaita maganar da yake faɗi, au muslima. A ƙarshe sai manzo Allah ya tokare shi, sai yake cewa ya sa saboda kar mi ta yi kana tunowa ina ce ma au muslima. Yace inni la'utir rajula, ya ce a lokuta da dama nakan ba wa mutum wata kyauta, wa ghairuhu ahabbu ilayya minhu, amma ba wai na bashi ne dan na fi son sa ba, wani wanda ban bawa ba ma na fi so, amma shi na bashi ne saboda wani dalili. So kyautar manzo Allah alaihi salam ba wai tana nuna kai na musamman ba ne a wurinsa. Akwai waɗanda ba a ba su kyautar, sannan kuma ba wai ana nuna ba a san su ba ne, an fi son su ma sama da wanda suke karɓar kyautar. Mun gane? Amma me yasa manzo Allah yake kyala wanda yake so baya ba su? Manzo Allah alaihi salam yake ce khashyata an yakubbahu Allahu fin nar. Shi wannan da nake bawa ina tsoron kada Allah ya kifa fuskarsa a cikin wuta. Kenan taro shi ake yi da wannan kyautar. So akwai waɗanda kuma ko manzon Allah ya ba su ko bai ba su ba, ba su da matsala, za su ci gaba da tafiya tare da shi. Akwai kuma wanda in an ba su to za a yi zaman lafiya, in ba a ba su ba akwai matsala. Kamar yadda Allah ya ce minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idha hum yaskhatun. Akwai waɗanda su in an ba su to shikenan manzon Allah ne sai manzon Allah, amma idan ba a ba su ba za su fara tofa gaskiya wannan abubuwan gaskiya a dinga adalci, a dai dinga lura ana adalci. So akwai waɗannan ma'aiki alaihi salatu wasalam yakan ba wa irin waɗannan. In gane? Kar wannan ya zamto wata ƙofa da wani zai ce akwai munafukai cikin sahabban manzo Allah. Tabbas akwai munafukai, amma ba su ne sawadul a'zam ba.
Munafikai cikin sahabban manzon Allah, malamai sun tabbatar babu guda ɗaya daga cikin muhajirun, ba munafiki ko guda ɗaya daga cikin muhajirun wanda ya tabbata cewa munafiki ne. Hatib bin Abi Balta'a da sauran abubuwa duka wannan ba munafunci ba ne, kamar yadda manzo Allah ya tabbatar. Mun gane? So ire-iren su ba zai zamto dalili da wani zai dan tsince-tsince mutane yanzu suke a cikin karatu. Zai tsinto daidai wani wuri ce to ga nan ma kaga yana nuna sahabban nan dai ga inda ake ciki da su. Sahabban manzo Allah musamman muhajiruna babu ɗaya da ya ridda a cikin mutanen Makka wanda suka yi hijira, babu ɗaya da ya tabbata munafiki ne a cikin su. Ballantana mutum ya je ralumo Abubakar ko Umar kamar yadda wasu suka saba yi wa waɗannan bayin Allah rashin kirki da rashin girma. Khulasar hadisin mu shine ana yin ta'allufu qulub da'afat al-iman. Idan an samu wasu waɗanda imaninsu haka sai an ɗan tallafa da ɗan kwandala, babu laifi a tallafa. Wata nukta mai mahimmanci shine yawanci bal kusan dukkan kyauta da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ba wa waɗanda ya bawa bai ba wa arna ba. Wasu na ɗaukar mu'allafati qulubuhum su ne arnan da ake so a musuluntar da su. Waɗannan ba mu'allafati qulubuhum ba ne ba. Waɗanda suke mu'allafati qulubuhum su ne musulman da suke da raunin imani saboda halin talauci ko kuma wani kuncin rayuwa da suke ciki. Waɗannan su ne mu'allafati qulubuhum, su ake ba mazakka. Wanda shigar da ahalul kitabi cikin zakka malamai sun ce wannan kwata-kwata babu shi a ciki. So babu yadda za a yi dai wani banasare ko kuma ba yahude a ce yau za an fitar da zakka a ce bara ba wannan oga kaza oga kaza, babu wannan aslan. So duk wanda ake nema cikin musulmai ne waɗanda suke kalmar shahada, sai ka duba gwargwadon buƙatuwar mutane sannan ko gwargwadon kategorin da suke ciki a cikin masarifin zakka sai a sa su a wannan baban. Babi na ga malam ya ce babu ziyadatul imani bi tazahuril adilla. Babi da yake batu akan karuwar imani idan dalilai ziyadatu ƙwarai jazakallahu khair ziyadatu tuma'nina bi tazahuril adilla. Babi da yake batu akan ƙarin samun nutsuwa cikin imani na mutum idan aka samu wasu dalilai da suka ƙarfafa wannan imanin da yake kai. Abinda malam yake nufi a nan shine akwai lokacin da mutum zai dinga yin wani abu na addini, ya yadda ya nutsu ya karɓa, amma kamar zai dinga jin wani abu na shakku yana ɗan sosa mai ko yana zuwa yana komawa. To sun ce irin wannan idan yana zuwa wa mutum matuƙar ba faɗa ya yi ba, ba ɗorarwa ya yi ba, shi ma dai yana ganin abin shakku ne, bai taɓa imaninsa ba. So irin wannan ana buƙatar yana daga cikin kamar ta'allufu qalbihi bil adilla, a ɗan samu wasu dalilai da za su gamsar da shi ya daina wannan tunani. Mun gane? A samu wata hujja damigha ko kuma a samu wasu barahin alqati'a wanda za su nusar da shi cewa ya karɓi wannan karatun. Sun ce irin wannan ya samu hadda da annabawan Allah subhanahu wataala, kamar yadda malam zai kawo a nan. Annabi Ibrahim ya yi imani Ubangiji shi yake rayawa yake kashewa. A ina za mu samu ya yi imani a cikin Qur'ani? La, nan gurin batun jarrabawa ce. A cikin kissoshin Annabi Ibrahim da Allah ya bayar a cikin littafinsa, akwai gurin da ke nuna cewa Annabi Ibrahim ya yadda Allah na rayawa yana kashewa.
إني بريء
وإذ قال إبراهيم ربي
إني بريء مما تعبدون
Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin.
إلا الذي فطرني فإنه
A batun ima rayawa da kashewa.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Me yake nuna cewa yana kan ya yadda Allah na kashewa yana rayawa?
إني وجهت وجهي للذي
Wanda yake cewa wala
Bayan da Allah yake cewa alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi yumituni thumma yuhyin wa idha maridtu fa huwa yashfin.
إني وجهت وجهي.
Zahiri Annabi Ibrahim yana ga al'ummarsa cewa na yadda na nutsu da wannan abu. Kaga ya yadda da wannan imanin ne yake gaya wasu dan su karɓa. Alladhi khalaqani fa huwa yahdin. Allah shi ya halicce ni kuma shi ya shiryar da ni wannan hanyar da nke kira, kuma shi yake raya ni, kuma in ka ga na mutu Allah ne ya kashe ni. Ya yadda ne yake karantar da wasu.
To yau idan Annabi Ibrahim ya zo yake tambayar Ubangiji arini kaifa tuhil mauta, za mu ce bai yi imani ba ne? Ya riga ya faɗi haka tun a baya cewa ya yarda, amma an samu yanayi sai yake cewa ya Allah nuna mun ya abubuwan raya matattun nan, ya abubuwan suke. Allah ya ce awalam tu'min, akwai wani abu ne na raunin na rashin imani da abun daga ɓangaren ka? Yace bala, babu wannan zancen ya Allah, na yi imani 100%. Yace me amma me yasa nake nema? Yace walakin li yatma inna qalbi, so nake ƙara samun gamsuwa da nutsuwa, sannan samu dalilan da zan iya gamsar da wasu. Sai Allah ya sa yayi wannan abu. Asali kun ga abin da aka sa Annabi Ibrahim ya ai ba an sa mai tambaye shi ba, don ba fahimce ni ba. Ba shi yana neman ya Allah yake raya matattu ba? Da Allah ya ce ɗauko tsuntsaye, fa khudh arba'atan min at-tayr, ka nemo tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilayka, ka matso da su kusa da kai, thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, ka daddatsa su ko ka yanka, sannan ka daddatsa naman, ka ɗebi naman ka zuba akan duwatsu daban-daban, ka koma gefe ka kira sunan ɗaya daga cikin su, zai abin nan gaɓoɓinsa za su taso daga ɓangarori da yawa, sai ga ya zo ya tsaya a gaban Annabi Ibrahim. Ya abu, amma mai ansa tambaye shi a ciki? Allah ya nuna mai ya ake raye matattu ko? Annabi Ibrahim bai raye matattun ba, ya sani Allah ne ya ba shi ikon wannan abu, ba ansa tambaye shi ba. To amma dai ya samu nutsuwa yanzu. Dan ansa tambaye shi ne Allah ya ce da shi yanda ake shi ne ran nan idan yayi kaza sai a mai da shi kaza, a sa shi a wuri kaza, a fito da kaza, sannan daga nan gurin sai a danna shi wuri kaza, a yi kaza. A nan gurin shine an ansa tambayar Annabi Ibrahim. Amma nan sa shi aka yi abun bai sanya aka yi ba, amma dai haka masha Allah ya dai ji ya nutsu, duk da cewa abin nan wannan ya mafi zamtowa abin nan hujja qati'a sama da a ce an mai bayani. Ko ya ji yayi abun so haka cikin ikon Allah abubuwan suke gudana. Khulasa dai shine ba wai raunin imani ba ne ko rashin imani dan mutum ya an buƙaci gamsuwa akan wani abu na addini. Mun gane? Kuma wannan yake nuna mutum ya kamata duk yadda za a yi nisanci gurin shubuha ya nisance ta. To da galibi masu shubuha ƙoƙari suke su sa maka shakku a abin da asali babu shakku a kai. Asali babu shakku. Misali Allah na sama ya daidaita akan al'arshi. Wani kawai saboda ya sa ma shakku ya ce to yanzu idan Allah yana sama, to yanzu ya za a yi da kaza, in Allah yana sama ya za a yi da kaza, ko a ce Allah na sakowa saman duniya, sai a nemi a kawo ma wata shubuha, ba an ce yana sakowa duk daren duniya ba. Ci to yanzu kenan yanda muke dare a nan gurin, yanzu a can wajajen Amurka yamma take, so tsakar dare misali a nan gurin su can rana bata faɗi ba. Kana nufin kenan yanzu idan Allah subhanahu wataala ya sauko saman duniya ta nan ɓangaren, to can inda dare kawai sai ya ƙara zuwa can gurin, sannan wani wurin da dare ya ƙara tafiya can, yaushe Allah yake komawa kan al'arshi? So wannan sunan shi shubha, wanda galibi waɗanda za su kawo ma abin suna da matsala da imani da istiwa'in Allah ne da farko, sai suka ga ya za a yi yanzu su sa maka rudani a naka imanin dan a ɗan samu ka fara tunanin efa. So maganin shubuha kaka kusance ta, amma in ka kusance ta ka yi ƙoƙari ka samu wanda zai warkan ma da ita, wanda ya san yadda za a warware abubuwa. In ba haka ba sai ka yi ta tafiya cikin wannan shubuhar wanda ƙarshe ta zama sanadiyar halakarka. So maganin abin da kawai kan ma ka kusanci wannan abin kamar yadda malamai suke faɗi. Athar ɗinmu da malam ya kawo hadisin Abu Hurairah alaihi ridwanullahi ta'ala yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. Ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa mu muka fi cancantar mai shakka dan sama da Annabi Ibrahim. Idh qal, yayin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi arini kaifa tuhil mauta, yake cewa ya Allah ka nuna min yaya kake raye matattu, ta yaya abin da ya mutu zai tashi. Qala awalam tu'min, Ubangiji ya tambaya Annabi Ibrahim ya ce baka yi imani ne da abin ba? Qala bala. Annabi Ibrahim ya ce na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai so nake in ƙara samun nutsuwa. Ko dan samun nutsuwar nan yake da kyau mutane su ta karatun tauhidi. Babun da yake nan za a yi batu akan imani da mala'iku, imani da Allah subhanahu wata'ala, imani da littattafai, imani da manzanni, imani da ranar tashin kiyama, da imani da kaddara. Shi za a karanta a littafin nan, wancan littafin ma an sa shi za a ƙara yi, wancan ma an sa shi za a ƙara yi.
Amma alal aƙalli mutumin da ya littafi kamar 5, 10, 15, 20, 30, gwargwadon adadin abin da ka karanta a wannan babu, gwargwadon yadda za ka ji cewa ba za ka girgiza bayan an kawo wani abu a wannan babun na shubuha. Su kan mutum ya ga kamar karatun littattafan aƙida ya yi yawa, shi ya fi cancantar mutum ya ɗanye safeguarding ɗin imaninsa daga shakku da kuma tawili na mubtilin da kuma shubuhohi na ashabul ahwa. Yake cewa Ubangiji subhanahu wataala da ya faɗi wannan dangane Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce yana buƙatar ne ya ƙara samun nutsuwa a zuciyarsa, ya ce wa yarhamullahu lutan. Manzo Allah alaihi sallam yake cewa Allah ya yi wa annabi Lut rahama. Me ma'anar Lut? Tambaya nake da Hausa, me ma'anar Lut? Ko kawai mu wuce wurin. Me ma'anar Lut?
Mun ba da gari.
Jama'a, duk abin da yake ranku ku faɗa, ba wanda ransa ba wani abu. Me ma'anar Lutu?
Da Hausa da ke an
Sunan kabila. Shehu Usman. Jayyid, banda wannan. Eh, da Hausa, da Hausa.
An doki a banka amalu kawai shine kawai ana kiran
Wai Hausa da nan ne ma, ni kuma Larabci kai ƙara firma da Hausa me Lut? Jayyid, da Larabci me Lut? Wai da so nake mu tafi abin daga inda muka saba zuwa gurin da ba mu saba ba, amma dai mu je can din da Allah na ga kun zuwa. Me ma'anar Lut da Larabci? Allahu akbar. Ba na karɓan ba da gargarin ne kawai. Na'am, faɗi faɗi malam babba.
An yi a ce rajula a mata fi duburi.
O, da Larabci a zo wa namiji ta baya. Na'am. Wannan da Hausa ne gaskiya. Da Larabci ma'anar Lut shine gyara. Sun ce haka ya zo shi a cikin hadisi, ma'aiki alaihi salatu wassalam yake ba da labarin yadda za a tashi kiyama, mutane ba su ma yi aune ba, ba su ma abin nan ba, sa cikin shiri, kamar yadda Allah yake cewa la ta'tikum illa baghta. Su a cikin manzo Allah alaihi salam yake cewa lokacin da za a busa ƙaho, a daidai lokacin akwai wani mutumi kana yalitu haudahu, haka lafazin hadisin ya zo, yalitu haudahu, mutumin yana gyara lambunsa, hanyar ruwa a lambun shi. So kamar mutumin da yake noman rani, ruwa yana biyo wani wuri, zai dan dinga yi wa hanyar abin nan ruwan dan ya ratsa cikin sauran shukokin da ake da. So wannan idan an ce laƙa shine salaha yalitu ay yasluhu ko yaslihu, yana gyara abu. So kalmar allut sun ce shine salah. Shi yasa sun ce a ɗaya daga cikin ma'anonin kalmar lut zai iya ɗaukar ma'anar salih, har wasu suke ga annabi Lutu shine annabi salih, amma annabi Lutu ba shine annabi salih. Annabi Lutu yana cikin wanda suka yi imani da Annabi Ibrahim, sun yi zamani guda. Annabi Salih kuma wani lokaci lokacinsa daban, mun gane. So almuhim dai shine kalmar Lut da larabcinta shine islah, gyaran abu, gyara abu, mun gane. Wayan kana tana ɗaukar, kamar yadda suke cewa, tana ɗaukar ma'anar wannan alfasha da mutane suke yi da mazaje, zai ke wa mazaje. Amma Qur'ani dai bai kira wannan abun da sunan lutu lu abin nan, bai kira namiji ne mu namiji a matsayin luwatsi ba. Allah ya kira atatuna dhukrana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, itiyanu dhukur, zuwa wa mazaje, mun gane. Kamar yadda Allah ya ce fa'tu harthakum anna shi'tum, dangane da mata ya ce atatuna dhukrana. Wani wuri Allah yake cewa atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Allah ya kira abin da sunan alfasha, amma bai kira shi da sunan luwaɗi ba. Amma a babun a gane la'alla da Hausa ba iya kiran shi da haka. Wa in kana asali da Larabci sun ce annabi Lut ma'anarsa annabi salihin annabi. Ma'aiki alaihi salatu yake cewa yarhamullahu lutan, Allah ya yi rahama wa annabi Lut, ya ce laqad kana ya'wi ila rukunin shadid. Annabi Lut ya kasance yana neman mafaka a gurin wani rukuni mai ƙarfi. Rukunin shadid sun ce ƙabilarsa. Rukunin shadid sun ce an faɗi abubuwa da yawa a kai gurin malaman tafsiri. Asalin kalmar ta samo asali daga inda Allah yake ba da isar annabi Lut da wasu jama'a suka zo za su nemi baƙin da suka zo wurinsa. Dama su suna neman maza, so mala'iku sun zo a sigar maza sun zo wurinsa, sai jama'a suke cewa a ƙyale su su nemi waɗannan mazajen, su nemi waɗannan mazajen. Har yake cewa da su haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tu'dhuni fi dhayfi. Ce ku je ku nemi mata, sauran mata a cikin gari, wannan baki na ne, kar ku zo ku nemi ku walakanta na a gaban baki na, kar ku cutar da ni dangane da baki na. So a cikin abubuwan da annabi Lut ya faɗi yana cewa law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Yace wallahi da ina da ƙarfin da zan iya korar ku ko na yaƙe ku da na yi shi, aw awi ko kuma in je in nemi mafaka ila rukunin shadid, ga wani abin da zai iya bani kariya sosai da zan je in nema. Sun ce rukunin shadid, sun ce kabilar shi annabi Lut din ne. Da a ce zan in na je wurin su za su taimaka min, da zan je wurin su su zo su tare min wa'annan yan ta'addan da suke so su abin nan su yi lalata da baki na. Ko rukunin shadid suna cewa mala'ika yake nufi, aw awi ila rukunin shadid suna cewa yana nufin abin nan wasu makamai da zai iya neman taimakon Allah da wannan makaman wajen tare ta'addancin waɗannan 'yan ta'addan da suke so su abin nan su farmawa bakinsa. So mahma yakun, ma'aiki alaihi sallam yake cewa annabi Lut yana cewa law an laqad kana ya'wi ila rukunin shadid, ya ce walau labithtu fi sijni tula ma labitha Yusuf la ajabtu da'i. Abu na uku, ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa da na zauna a kurkuku tsawon lokacin da annabi Yusuf ya zauna a kurkuku, da na ansa wa mai kira. Jama'a, me yake nufi da jumlar nan? Manzo Allah ne yake magana akan annabi Yusuf, ya ce da na zauna a kurkuku. Musa a ƙasar nan an yi lokacin da wani yake cewa kurkuku gidan bayin Allah ko? Gidan bayin Allah. Yanzu su Nnamdi Kanu, su sauran makiya zaman lafiya da sauransu duka bayin Allah ne. Duka wani ya zo ya yi rikita rikita an kai shi gidan kurkuku an ɗaure a lokacin Abacha, sai gidan kurkuku kawai ya zama gidan bayin Allah, kamar yadda 'yan tarzoma suke gani yanzu. Gidan kurkuku ba gidan bayin Allah ba ne ba. In larura ta kai mutum ta kai shi, a ba zai zo ya dinga tsokalar hukuma yana neman tashin tashi na dan a kai shi kurkuku ya ce ai annabi Yusuf ya shiga kurkuku. Sauran annabawa nawa suka shiga kurkuku banda annabi Yusuf? Tambaya nake, banda annabi Yusuf wani annabi aka sa a kurkuku? Shikenan sai shiga kurkuku ya zama sunna, mutum ya ta neman fitina dan a kai shi kurkuku ya ce ya shiga gidan bayin Allah. Ya je gidan yari gaskiya, gidan gyaran hali ya je, amma ba gidan bayin Allah ba. Mu dawo kan zancen mu, me ake nufi da zancen abin nan da cewa annabi Yusuf ya zauna a kurkuku a lokaci mai tsawo? Manzo Allah ya ce da ni na zauna a kurkuku yadda annabi Yusuf ya zauna lokaci mai tsawo, da na ansawa mai kira. Wani mai kira ake nufi? Allah ya ambaci cewa annabi Yusuf ya zauna a kurkuku ya jima. Wasu sun ambaci shekaru da yawa, wasu sun kira 20, wasu sun kira sama da haka. Kamar yadda Allah ya ce fala bitha fi sijni biɗa sinin, ya zauna biɗa sinin. Biɗa sinin ya kai shekara nawa kenan? Bai kai 10 ba. Mun gani galibi suna cewa biɗa abin da ya ɗara 3 amma bai kai 10 ba. So annabi Yusuf ya zauna wasu shekaru dai haka a kurkuku. Yana wannan kurkukun da aka zo gaskiyarsa za ta bayyana lokacin da wanda ɗaya daga cikin wanda ya fito daga kurkukun zai tambayi, ya zo ana tambayar mafarkin sarki da ya na shanu, sai ya ce bari ya je ya tambayo Yusuf.
Da aka tambayo Yusuf, Annabi Yusuf ya faɗa abin da ya faɗa. Bayan an zo an gaya wa Aziz, sai yake cewa qala tuni bihi astakhlisu li nafsi. Yace ku kawo min Yusuf ɗin nan, ni da kaina zan cire shi. Kafin nan ya ce ai astakhlisu li nafsi, ya ce ku kawo, a je a kira Annabi Yusuf ya zo shi nan gurin, ni zan wanke shi, nuna bai da wani laifi. Annabi Yusuf sai ya ce ba zai fito ba. Me yasa ba zai fito ba? Ya ce a tambayi waɗannan matan. Ya ce a je a gaya wa Aziz ya kira matan can da suka yi mai abin da suka yi mai na ƙazafi. Ya ce fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim. Ba zai fito daga kurkuku ba sai an wanke shi, ya zama in ya fito ya san tsafi yake, ba wankin sarki yake so ba, wankin Allah yake so. So shine manzo Allah yake ce da ni na zauna a kurkuku irin yadda Annabi Yusuf ya zauna shekaru masu yawa, idan an ce mun na fito ba zan tsaya sai an yi wani wanke-wanke ba. Ana ce an fito kawai zan fito in zo duk abin da za a yi a wanke a waje. Ba batun ce zan zauna ni sai an gama kaza, sai an kira su sun tabbatar su makareta ne kaza. Kamar yadda aka kira su sun tabbatar. Ɗaya daga cikin sake cewa al'ana hasal haqqu ana rawattuhu an nafsi. Ce yanzu dai gaskiya ta bayyana, gaskiya ni na neme shi. Kaga an wanke shi ko? So sai da aka yi wannan abin sa'an nan Annabi Yusuf ya fito. Bayan ya fito yake ce ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. So khulasar zancen dai shine manzo Allah yake cewa da ni ne na jima a kurkuku irin na Annabi Yusuf, da ba zan tsaya wai a ce mun an turo mun dan aike in fito in ce a ba zan fito ba sai an yi kaza. Shin wannan na nuna kenan Annabi Yusuf ya fi manzo Allah jarinta? Na'am, ba jarinta ba ne ba. Idan akwai da'awa a ran mutum, ƙoƙarin isar da saƙon Allah, duk abin da zai killace shi a wani wuri ya hana shi isar da saƙon nan, gani yake kamar a kurkuku yake. Shi sa ma'aiki alaihi salatu wasalam da aka hana shi da'awa a Makka, abin da yake yawan faɗi in an zo yin aikin haji, yana kiran mahajjatan nan tun a jahiliya, ina nufin tun kafin, tun ana aikin hajjin shirka ba na musulunci ba, yana ce da su man yahmiluni ila qaumihi hatta uballiga kalam Allah fa inna quraishan mana'atni. Yace jama'a wanda suka zo aikin haji, to Allah cikin kuwa zai ɗauke ni ya kai ni garin su na je in isar da saƙon Allah, Qurayshawa sun hana ni a cikin Makka. Kaga shi takunkumin ba shi ya dame shi ba, abin da ya hana ya dame shi cikin takunkumin duka shine rashin da'awa. Mun gane? Wanda Annabi su ma ba gazawa ya yayi da'awar a cikin kurkuku, sun karɓa abubuwa da yawa a ciki, har wanda ya kawo saƙon nan shi ma kansa yana daga cikin waɗanda suka tasirantu da da'awar Annabi Yusuf a cikin kurkuku. Amma nan manzo Allah alaihi salatu wasallam yana nuna mana samun yanci babu abin da ya fi shi, babu abin da ya fi shi fa abin nan falala a cikin addini. Mutum ya yi addininsa yadda yake so, ya yi addininsa inda yake so, sa'an nan ya yi mumarasar abin da ya so. Wannan ya fi komai alkhairi sama da a ce za ka je ka zauna wani wuri a ce kai ɗaya, alherin yana takaituwa da kanka. Kuma nan malamai suke fassara wani hadisi na manzo Allah alaihi salam da yake cewa المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Muminin da ya haƙura yake haɗuwa da mutane su cutar da shi yau, wancan ya cutar da shi, wannan ya cutar da shi, shi ma ya cutar da wannan ya bashi haƙuri. Manzo Allah ya ce wannan ya fi alkhairi sama da wanda zai ce ni ba na san abin da zai sa mutane su dinga cutar da ni, sai koma gefe. Ba ku haɗu ba ma ballantana ka ɓata masa rai, sannan ba ku haɗu ba balle ya ɓata ma rai. So wancan da ya koma gefe ba wai ƙarfin imani ba ne ba, mun gane? Ƙarfin imanin shine ka fito a yi kafaɗa da kafaɗa da kai, wani ya zalunce ka ka mai nasiha, wani ya zalunce ka ka yafe masa, haka za a yi ta tafiya. Wanda yake wannan abin ya fi wanda yake gefe, mun gane? So nan dai shine a taƙaice insha Allah alaƙar hadisin mu da babi shine akwai halin da mutum zai samu kansa a cikin addini da yake buƙatar wanda zai dan abin nan nusar da shi, wanda kaga wannan ke nuna maka wajibcin kusantar karatu da gurin da ake karantarwa. Duk yadda mutum ya kai ga yana ga ya fahimci addini, yana ga zai koma gefe, ai su ba su da matsala, yanzu yadda ya sha karatu yana ga wannan ya wadatar da shi, wallahi matsala ce.
Allah alaihi salatu wasallam yake cewa inna ma ya'kulu dhi'bu min ash-sha al-qasiya, wanda duk ya koma gefe ya fi saukin a ɗauke shi, saboda kyarkeci na ɗaukar dabbar da ta koma gefe ne, ko mai girmanta ko mai girman ƙahonta. So idan ya zo zai fara gamawa da ita kafin ya zo, ko da ƙanana ne suna tura wuri guda. So mutum akwai yaushe ya ƙoƙari ya ga yana tare da sawadul azam, sannan ya dinga bibitar abubuwa na karatu, la'alla wannan ya zamto mai hisnan hasinan, wata garkuwa da za ta tare shi daga fadawa cikin tarkon bidiyoyi da suke jaddaduwa sabi, na yau daban, na gobe daban, na jiya daban. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya tsare mana imanin mu. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.